Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba leƙawa tare da gayyato muku 'yan siyasa da masana harkokin tsaro, tattalin arziki da ɓangarorin rayuwa daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Kamar kullum, ni naku Umar M Gombe da za ku kasance da ni a cikin wannan shiri daga yanzu har zuwa ƙarshen lokaci. A yau a cikin zauren namu za mu yi duba ne akan wato siyasar jihar Katsina da kuma tasirin wakilcin majalisar tarayya. So za mu duba waɗannan ɓangarori guda biyu a cikin wannan zaure tare da matashin ɗan siyasa, wato Honorable Abdulhakim Aliyu Sani. Sannan kuma ta fuskar sarauta shine ɗan Galadiman Jibiya, sannan kuma shugaban gidauniyar nan ta Akensi Foundation. To wannan dai shine bakon namu, kuma ga maudu'in da za mu tattauna. Amma farko, a Honorable Abdulhakim, bari in fara da maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Ina godiya, Malam Umar.
To madalla, ka iso lafiya?
Alhamdulillah.
Don an gaya min cewa ma daga tafiya kake.
Wallahi kuwa.
To barka da sauka. A bari kafin mu kalli jihar Katsina da kuma tasirin wakilci majalisar tarayya da ake ganin a wasu na kokawa da wakilansu yayin da wasu kuma suke son barka. To za mu ji gwaninka irin wato shaida da yake samu daga al'ummar mazaɓarsa. Amma kafin haka, bari in ɗauke ka zuwa ita wannan gidauniya taka ta Akensi Foundation. Shin yaushe aka kafa wannan gidauniya, kuma waɗanne irin aikace-aikace take?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna ma Allah godiya da ya bamu dama da lokaci na kasancewa cikin wannan gidan TV naku, wanda alhamdulillah gashi har muna yin fira da ku. Da farko, Akensi Foundation foundation ɗina ne. Kuma na kafa Akensi Foundation a 2019.
To wajen shekara 6 kenan.
Tun lokacin na kafa Akensi Foundation.
Masha Allah.
Muna ɗan tafiya a hankali a hankali. Muna yin program, aƙalla na yi abubuwa da dama. Muna tallafa ma marayu da masu ƙaramin ƙarfi da gajiyayyu. Ina ga wannan aikin ya ta'allaka akan irin wannan abu.
To masha Allah.
A ƙarƙashin wannan na yi abubuwa da dama a ciki. Gaskiya.
To an taɓa dai wato kamar yadda ake cewa rayuwar mutane da yawa.
Gaskiya mun yi. Tunda idan ba zan manta ba, program ɗin da na fara yi a ƙarƙashin wannan foundation shine na fara ɗaukan mutum 200 a tun lokacin 2019. Mutum 200 muka samu ɗan kuɗi na jari.
Aka ba su.
Masu ɗan sana'a ƙosai, rake. Muka samu wannan, kowane mutum muka bashi a cikin Jibiya Local Government, Katsina State kenan.
Mutum har 200.
Ya shine aikina na farko da muka fara ƙarshen wannan foundation ɗin. Na biyu, bayan wannan akwai na ɗan dawo ɓangaren lafiya. Mun samu masu lalurar kansa ake cewa ko?
Eh, haka, ko cutar daji.
Mun Cutar daji. Mun zo na ce lalle lalle a diba mana mutane wanda suna da wannan lalura amma ba su da daman da ƙoƙarin su ma za su ci abinci. Na sa aka nemo irin mutanen nan, aƙalla mutum 40 ba zan manta ba a lokacin nan. Su ma muka ɗauki nauyinsu, muka yi masu tun daga dressing ɗinsu na kafan, adibar duk matsatsalinsu dai, muka magance musu wannan, aka kai su asibiti.
Allah sarki.
Wannan gidauniya ta ɗauki wannan nauyin.
To masha Allah.
Wannan shine na biyu kenan.
Na biyu, eh.
Lokaci ba zai
Iya, ba zai ba mu dama mu Batun kamar scholarship haka, guraben karatu, ko ba ku fara wannan batu?
Amma zan iya ƙara. E, gaskiya na yi. Muna da marayu da yawa a Jibiya wanda an kawo mani list ma na marayu, musamman ɓangaren Islamiyya. A duk shekara ina biya ma Yaro 60 kuɗi. Ina ga yanzu wannan ita ce shekara ta uku za mu shiga kenan wanda muna yin wannan duk shekara ƙarƙashin wannan gidauniya ta tana ɗauka. Kuma ba a daɗe ba, wata ɗaya ina ga da ya wuce in an yi, na ɗauki foundation ɗina ya ɗauki nauyin mutum 119 wanda suka haddace karatun Alkur'ani. Sai na haɗa musabaka a cikin Jibiya, wanda duk wanda ya participate, wanda ya shiga cikin wannan musabakan, yana da kyauta da za mu bashi tun daga na ɗaya, na biyu, na uku.
Masha Allah. Haka ake.
Shi ma mun yi wannan gaskiya.
Masha, wace shekara aka yi wannan?
Shi ba a yi wata ɗaya ba ma muka yi wannan.
Masha Allah.
Kuma duk wani abu da ya ɗauki hidima ta matasa kuma, mun zo mun haɗa ƙwallo a Jibiya. Duk dai mu muna ƙoƙari ya za a yi mu kawo abin da in ma mara ne zaka ji dan abin nan dai, zaka ji abin da sauƙi, kuma mu ɗauke wa mutane wasu wahalhalu dai da ɗan abin da dai ba a wannan ba gaskiya.
Haka ne. To, kafin na ƙyale ka a wannan gidauniya, akwai tambayoyi guda biyu kafin mu shiga cikin batun siyasa. Me hikimar wannan suna na koya aka samar da wannan suna na Akensi?
To, alhamdulillahi, a sunan nan na Akensi asali nickname ne, kuma ba haka yake ba. Akwai brother ɗina, ƙanina, sunana Abdulhakim.
Oh, lallai kuwa.
So bai iya kiran Abdulhakim ɗin ba, sai yake cewa Aki. So daga nan ka san irin rayuwa ta makaranta, Sai aka canza sunan, aka maida shi wannan Akensi.
ta samartaka da sauransu.
So ganin popularity na sunan da aka san shi, sai muka ce to ya kamata ma mai gidauniya za mu ringa taimaka mutane.
To, masha Allah, madalla. To, sai tambaya ta ƙarshe, ina kuɗaɗen tafiyar da wannan wato gidauniya take fitowa? Gwamnati ke baka koko dai aljihunka kake, koko al'umma ke tattarawa a dalilin amincewa da kai?
To, gaskiya issue na foundation ɗina, ni ne ke tafiyar da komai. Ni ke nemo kuɗi na, sai in zo in muka samu riba sai mu raba riba kashi uku. Ɗaya mu ci, na biyu da ni da yan uwana da wanda za mu taimaka, na uku sai in je wasa a foundation ɗina a samu wani abu wanda mai ma'ana na za a taimaki mutane sai a yi.
To, masha Allah. So wani zai ce wataƙila kai ma nan gaba kana da burin tsayawa wata takara, wata kujera, amma dai bari mu barka da wannan tambaya. Bari mu shiga a harkar siyasa a jihar Katsina ɗin. Mu ga mu kalli kusan yanzu Gwamna Umar Dikko Raɗa ya tasamma shekara 3 a gadon mulki, wanda kuma shine karansa na farko yana neman wa'adi na biyu. Duk da dai akwai ƙalubale da dama na tsaro da sauransu, za a iya cewa ya taɓuka ayyukan ku zo mu gani, wanda in ka kwatanta da irin yadda al'umma ke kallon jam'iyyar APC, shin za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ƙarƙashin gwamnatin shi mai girma gwamna?
To, alhamdulillahi, gaskiya tsakaninmu da Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnanmu na jihar Katsina, sai godiya. Inda za mu zo magana turba ta gaskiya da adalci, ya yi ƙoƙari. In ka zo ɓangaren tsaro, Jibiya
A Jibiya tana cikin gaskiya.
Yanzu duk inda ake kwatance da inda aka samu zaman lafiya, Jibiya ce farko. Amma mun sha wahala a baya.
Eh, ƙwarai da
Amma yanzu wallahi kwatance ma da ake na inda aka samu zaman lafiya, za ga ana kwatanta da Jibiya na farko.
ana
Domin Allah mun samu sauƙi sosai a jihar Katsina ma.
Wato wannan tsari na sulhu aka bi ko kuwa?
Wannan tsarin na sulhu an bi shi. Shi gwamna ya ce shi gaskiya ba zai sulhu ba, amma in mutane sun nema a sulhu zai ba su dama su je su zanna su sulhu. Kuma haka aka yi tun daga Jibiya Local Government, nan ne muka fara sulhu a duk jihar Katsina, har ta kai duk sauran local government ɗin da ke cikin Jibiya. Kuma domin Allah an samu sauƙi. Idan ka kalli yadda His Excellency yake tafiyar da mulkin shi a Katsina, domin Allah alhamdulillah babu wani problem, ba matsala. Mun yi zaɓen ciyamomi na kowane local government 34. Ba a daɗe ba, ni ina cikin wanda Lokacin da gwamna yake towa, ya zazzagaya da ya ga ayyuka.
ƙananan hukumomi.
Wannan kalo da ke cewa kwalliya ta biya kuɗin To, ya je ya tabbatar abin da aka yi an yi.
sabulu.
Dama shine ake ce ma shugabanci. Idan kana shugaba, ba wai ka ba mutum abu ba ka ce je ba za ka bibiya ba. Shine matsala. Domin Allah, kowane ciyaman na local government da ke Katsina, gwamna ya ba shi dama, ya tura musu kuɗaɗensu, haƙƙinsu wanda ya kamata a je a yi ayyuka. Kuma ko ina gwamna ya zagaya.
Ya gani
kowane local government ya zagaya. Ya je Jibiya local government, ina na lokacin da gwamna ya je, mun zazzagaya duk inda aka yi abubuwan da ya kai na alkhairi, wallahi an yi a Jibiya.
Amma me hikimar da na ji wasu na korafi cewa gwamna ya hana duka waɗansu alluna da za a riƙa tarbarsa da wasu fastoci da za a riƙa liƙawa? Me hikimar yin haka?
To, ka san yanzu siyasa, mutane sun ɗauka har an buga gangar siyasa. Ba a buga ba, mulki ake. Mulki ake, ba a zo lokacin siyasa ba. Shi kuma in ka lura da His Excellency, yana so ma a bari sai lokacin siyasa ya zo sannan a fara wannan abu. Bai so yanzu ana mulki, yanzu kai misali kana mulki, an zaɓe ka ko sanata ne ko ɗan majalisa na tarayya ko na jiha. To, da mulkin da kuke yi za ku ji koko da tun yanzu ba a zo lokacin siyasa ba kowa zai zo rinka. To, don a zanna lafiya a jam'iyyar, don mu so muke jam'iyyar mu ma in Allah ya taimake mu za mu zanna mu ga mutanen da suka cancanci a tura su, wanda kuma su suna nan suna abin da ya kamata, wala ba mu buƙata a canza. Wannan shine babban manufar dalilin da yasa ya ce duk wanda yake neman siyasa, yake neman kujera, yanzu ba a buga gangar siyasa ba.
A yi haƙuri.
A yi haƙuri, kada a zo a fara ɗaukan wasu billboard billboard da fastoci ana ɗagawa. Abinda gwamna ya zo diba ayyukan da ciyamomi na kowane local government suka yi, ba siyasa aka zo yi ba yanzu.
Kuma an ba da haɗin kai.
An ba da haɗin kai. An ba da haɗin kai. Ni dai Jibiya da na sani, mu a duk gashi nan duk muna cikin hidima, ana cewa za mu yi siyasa, za mu yi siyasa, ba za mu yi, za mu bi umarnin jam'iyya. Sai abin da jam'iyya ta ce mu za mu, dan mu muna biya ga jam'iyya insha Allah.
To, amma wasu na ganin cewa kamar kun ga uwar bari ne a baya lokacin da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ziyarci Katsina, har ma ya buɗe waɗansu aikace-aikace. An yi ta liƙa manya-manyan alluna da ke nuna cewa Katsina ba korafi. Wannan abu kuma ya tada kura da yawa. Wasu na ganin watakila wannan tsumagiyar ce ta sa aka ɗauki wannan mataki.
Domin Allah, ba shi bane ba.
Ba shi bane.
Wancan billboard ɗin ba 'yan jam'iyya suka sa shi ba.
Oh,
ba 'yan gwamnatin mu bane suka sa shi.
To, amma ba 'yan adawa bane ko?
A, 'yan adawa ne.
'Yan adawa za su sa wannan allo da hoton gwamna yana
siyasa kuma za ta iya yiwuwa ai.
Amma zargi kuke.
A tun lokacin gwamna ya zo ya magana akan abin ai. Ai gwamna ya magana, babu wanda ya masa har Eh, gwamna ya magana akan abin.
inda 'yan adawa ne.
Kuma in ka lura ai billboard, yanda ake sa billboard yanzu, ba da rana ake sa billboard ba.
Eh, haka ne.
Zan iya tashi ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3, ba wanda ya sani, in sa billboard in tafiya ta. Baka san waye sa ba. Kuma wannan billboard din da aka sa akwai dalilin da ya sa aka sa shi. Kuma a daidai wannan lokacin, ko da ka ji mutane suna ta magana akan billboard din, muna cikin wani yanayi na insecurity.
Eh, na rashin tsaro.
Na rashin tsaro. Kuma ga shugaban kasa ya zo. Shi yasa mutane za ga kowa damu akan billboard ɗin nan. Me yasa za a ce Katsina ba korafi bayan ga yanayin da muke ciki? Ai lokacin da ya kamata a yi maganan ma matsalan da muke lokacin da shugaban kasa ya zo. Wannan shine dalilin da za ka ga kowa yana ta magana bai kamata a yi issue din billboard ba, kaza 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 kaza. Amma wallahi ba maganan wancan abin bane ya sa gwamnati a dakata. Muna son zama lafiya ne a jam'iyyar mu ta APC.
To, kafin mu je wasu wata gabar, ka ɗauko maganar tsaro, wanda kuma dama Katsina tana cikin jihohi na sahun gaba waɗanda ake ganin suna fuskanta wannan matsala. An fara samun sauƙi. Wannan sauƙi ba na mai haƙar rijiya ba ne ko ba ci gaban mai haƙar rijiya ba ne?
To, lokacin da gwamnan jihar Katsina ya zo Jibiya, a fadan mu ta Sarkin Arewan Katsina, hakimin Jibiya, ni ina ciki. Tun wanda ya jawabi ina gudan. Kuma gwamna da kanshi ya tashi ya jinjina ma Jibiya da duk wanda ke ciki. Ya ce duk inda ake misali yanzu da Jibiya ake misali. Kuma idan da sulhun nan akwai wani ɓoyen al'amari cikin shi, a iya zuwa yanzu An kusa shekara ɗaya ba wani abin da ke faruwa yanzu a Jibiya.
To.
In har akwai wani Komai ana harkoki, ba abin da ya tsaya yanzu wallahi.
ana harkokin kasuwanci.
Ƙarfe 1n dare, 12n dare, 10n dare, mutane daga Katsina za su shiga Jibiya, ba wani matsala. Alhamdulillah, sabanin da da an ce maka ƙarfe 5 yayi na yamma, wala baka saka ba hanyar Katsina to Jibiya ba. Bai ma wuce kuma kilomita 40 ba da Katsina zuwa Jibiya, amma wala baka saka je ba. Amma gaskiya yanzu alhamdulillah, har ƙarfe 1n dare ana zuwa Jibiya.
To amma wasu na ganin akwai sauran rina a kaba, tun da wannan sulhu dai 'yan bindigan nan an ƙyale su da makamansu sun koma dazukan nan, kamar hankali zai iya kwanciya har a yi barci da ido biyu rufe?
To, ka san lamarin akwai abin da mu muke kallo a matsayinmu na musulmai. Sulhun nan gaba ɗaya ba wai yin gwamnati ba ne ba. Mun tashi tsaye, mun roki Allah, mun faɗa ma Allah damuwanmu, Allah ya kawo wannan sauƙin. Kuma domin Allah, duk abin da ka ɗaga hannu ka roki Allah, in dai da zuciyarka guda ɗaya kai, Allah zai biya bukatan cinka. So lamarin wannan abin na sulhu gaba ɗaya mun dangana ma Ubangiji shi. Mu dai mun yi da zuciya ɗaya, kuma kullum muna faɗa ma Allah, Allah ƙara ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin mu a Najeriya baki
To Allahumma amin, Allahumma amin. To mu je ga batun wa'adi na biyu. Akwai, za mu iya cewa dai wasu jihohi tuni aka fara samun baraka na cikin gida da kuma ƙarfin da jam'iyyun adawa suka yi. Ya za ka kwatanta jihar Katsina a wannan ɓangare?
Katsina ai babu adawa ai.
Ba adawa?
A babu, babu, babu.
Ba PDP da ADC?
Ba wani ADC, wani PDP. Ai gwamna ya gama, ba wani sauran matsala mu a Katsina. Domin Allah, barin faɗa ma gaskiya, His Excellency Dikko Umar Radda, barin faɗa ma gaskiya, ni a sani na, Katsina, domin Allah, ba za mu samu matsala ba.
To me yasa?
Saboda gwamna yana yin abin da ya kamata.
Eh, amma bai hana wasu 'yan takara kuma daga jam'iyyar adawa su tsaya ba, kamar irin su Lado, Honorable Lado ko Distinguished, Da ire-irensa dai na sani akwai da yawa.
Lado Dan Marke. Yes. To yanzu shi Lado dan PDP ne ai.
Eh, shi ne ya nace jam'iyyar adawa.
To Katsina ai an zazzare daga PDP din.
To.
Ba su da yawa gaskiya.
Ba kuma a maganan ADC din?
A gaskiya fa wani ba a maganan ADC. Na faɗa ma gwamna ya biya danna kowa yanzu a jihar Katsina.
Duk da matsalolin da al'ummar Najeriya suke fuskanta wanda suke ganin jam'iyyar APC ce ta haddasa.
Ban san ko ka ji labarin irin tallafi da aka yi a jihar Katsina baki ɗaya ba. Ni a Jibiya Local Government, ciyaman na Jibiya Local Government, akalla na farko dai ya ba da mota 15 tawa. Akwai keken ɗinki guda 100. Akwai injin na markaɗe guda 100. Akwai
Da aka raba a duk jihar Katsina?
Ina kai, amma wannan a local government ɗina.
A local Government ɗinka, ok, to na ta Jibiya.
Akwai keken ɗinki, akwai injin ɗin markaɗe, sannan akwai injin na niƙa shi ma guda 100. Bayan wannan akwai mashina guda 50. Akwai masu sana'ar shayi da biredi, su ma akwai nasu, sun fi ƙarfin mutum 50 da aka yi ma wannan. Akwai kayan ɗaki na marayu shi ma da aka ware a Jibiya Local Government. Nake faɗa maka abin da mu muka je magani. To irin wannan in ka zaga local government 34 da something aka yi. Don Allah da Annabi, idan ana cikin yanayi aka zo aka wani abin, ba za a rage ba?
To za a rage, amma yadda aka yi a Jibiya haka aka yi a sauran ƙananan hukumomi?
Domin Allah haka aka yi, wasu ma sun fi mu. Za ga wani local government din ma sun fi da yawa. To kuma mu ma haka aka yi. Duk local government ɗin nan babu inda gwamna bai je ba. Timetable gare shi. Daga Batsari aka fara, Katsina Zone, ya je Batsari, yana gama da Batsari shigo mu Jibiya. Muna gama da Jibiya muka shiga ɗaya local government ɗin mu ta kai ta local government. Kuma da something haka aka yi. Ni yanzu ina iya ta nuna maka hotunan da bidiyoyi da komai yanzu da muka yi. Duk.
Ina da su yanzu a waya. To in har za a yi wannan, kuma ina faɗa maka, cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan, ko sati 2 ba a yi ba aka yi wannan abin, ko sati 2 ba a yi ba aka yi.
So yanzu Katsina ba korafi kenan. Bari mu koma kan salon wancan.
Salon mulkin Dikko Umar Radda, wallahi alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mutanen jihar Katsina suna nan suna jira 2027 ta idan muka Jibiya mun ma Dikko alkawari.
Ta zarce.
Ba ta zarce ba. Ai ka san mu jihar Katsina, saboda sanin daraja ta ɗan adam.
Na tunda an ce ɗakin kara ku.
Yes. His Excellency Dikko Umar Radda ya ce shi salon siyasa shi ba wai salo bane wanda za a zo duka local government a tara ya gana da jama'a. Ya ce a kowace ward, zaɓen da muka yi wanda ya zama gwamna yanzu, kowace ward, Jibiyar ward 11 da muke da ita, kowace ward a ranar nan sai da muka je da shi a Jibiya. Kowace ward zai je ya gaya masu, ina neman alfarmaku, ga abin da nake da shi, ga ƙudurori na, idan na cancanci ku zaɓe ni, ku zaɓe ni. A gama da wannan ward ɗin, mu je wata ward, a gama da wannan kuma the something. To in Allah kai mu zaɓen 2027, mu mun faɗa mashi, mun ce mashi wallahi Jibiya Local Government mun gamsu, gamsu mu kaɗai saboda zaman lafiya ma da muka samu, banda wai gidajen da ake yi ma na 'yan gudun hijira wanda ake mama gwamnati, banda irin abubuwan da ake kawa na alkhairi. Muka ce mashi duk ba sai an zazzagaya wannan ward ɗin bai zo Jibiya Local Government sakatariya, za mu tara gaba da wannan ward ɗin guda 11 su zo, saboda gamsuwar da muka da shi ba sai an ƙara zagaya ba. Ya jawabin da zai yi, ya yi godiya, a jiya abin da ya kamata in Allah ya da.
Ana ta yayin gadoji a jihohi, musamman na arewa, da Kano ta fara, Kaduna, Borno, Adamawa, duk gashi ana ta yi, amma Katsina ba a ji ɗuriyar wata flyover ko
Ha, akwai.
Akwai?
Yanzu in ka diba ma, ai ita ce lokacin da shugaban kasa ya je Katsina, ya buɗe mu ita.
shugaban kasa Oh, Haɗa gada ta flyover.
Ya buɗe. Kwarai kuwa, ya buɗe mana. Ai kwalliya ta biya kuɗin sabulun tafi, barin faɗa ma gaskiya. Alhamdulillah.
A 2023 shi mai girma gwamna ya yi salon kamfen da yake cike da nuna tawali'u da tsoron Allah, wanda yake cewa in ma babu alkhairi a kan wannan shugabanci, Allah ya hana shi. Mutane da yawa sun yi ta mamaki da sauransu. So wataƙila za mu ce Allah ya amshi addu'arsa, ya cancanta ɗin ko ya dace ya bashi. Kana jin akwai salon ya sake irin wannan kamfen, tun da wataƙila an ji daɗin wancan salo na baya?
To, ka san kamar yadda na faɗa maka akan issue ɗin tsaro, Allah da muke bauta mashi, in ka ɗaga hannu haka roƙe shi, da zuciyanka yake amfani.
Haka ne.
Lokacin da aka zo primaries election, zaɓen cikin gida, bai ciki.
Bai cikin masu
wanda ake tunanin za su zama gwamna. His Excellency Dikko Radda wallahi bai ciki, bai ciki.
Shi yana nan Abuja.
Cewa ake yaro ne, ya za a yi je kaza kaza gaba. To da yake Allah Allah ne.
Sai gashi sunan.
Sai yau a jihar Katsina Dikko Umar Radda shine gwamnan mu. Kuma salon mulkin da ya ɗauko yanzu, ina mai tabbatar maka, wallahi babu matsala ciki.
To, mutane sun shaida haka.
In kana so ka san mulki, mutane suna jin daɗin shi, kuma kai da kake mulki, ya kasance a matsayinka na shugaba, in ka bada abu kana bibiya. Wallahi gwamna yana bibiya.
Na'am, to.
Wallahi yana bibiya aikin shi. In ya baka aiki, zai bibiya aikin, ya gaya aikin yake, shin aikin ma da kake, shin aikin ma mai kyau ne, kana yin ingantaccen aiki? Shi ake ce ma shugabanci. Sannan ka ƙara haɗa kan al'umma. Shine dalilin da ya sa ka ga ya ce duk mai neman takara yanzu ba a zo lokacin siyasa ba aji. Yana so ya haɗa kan al'umma da jam'iyya, ya kasance muna guri ɗaya, ba maganan a raba jam'iyya ba ne.
Tunda ai yau in kana saman kujera, wanda zai nemi kujerar ka dan jam'iyyar ka ne, zai rinka jin haushin ka. Kila yana da mutane magoya bayan shi wanda za su rinka zagin ka. An zo gurin taro, lala ba a samu matsala ba.
An samu.
To wannan yana daga cikin hikimomi wanda ya sa shi His Excellency ya ce da Allah harkan nan a dakata da ita dan ba a zo lokacin ba, kuma ba a zo ba.
Lallai kuwa. Bari mu muna na tabbata masu kallon mu suna biye da mu a wannan tattaunawa tiryan tiryan. Bari mu baka dama ka sha ruwa, mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli wasu bangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri tare da Honorable Abdulhakim a Aliyu, wanda muke duba wannan maudu'i na wato siyasar jihar Katsina da kuma tasirin wakilcin majalisun tarayya. Za mu dan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. Yawa. Kai, to haka ga To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma shugaban wato gidauniyar nan ta a Kensi, kuma mai taimakawa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Jibiya a jihar Katsina ɗin, wato Honorable Sada Soli Jibiya, wato Honorable Abdulhakim Aliyu Sani. To Honorable, barkamu da dawowa.
Yawa, ranka daɗe, muna godiya.
To madalla, yanzu bari mu shiga ɓangaren a wakilci, mu ga in lokaci ya bamu dama za mu kalli tarayyar Najeriya a waɗansu a ci gaba na dai jam'iyyar ku ta APC ne. Amma yanzu bari mu kalli tasirin wakilci na majalisun tarayya. Honorable Sada Soli Jibiya ya daɗe a wannan majalisa, duk da dai ya taɓa tsinkewa ya dawo, amma zan so in ga yanda wato nasarar ko sirrin nasara ko fice da ya yi a ɓangaren siyasa a wannan mazaɓa.
To alhamdulillahi, duk wanda aka ce ma Honorable Sada Soli, ko bai san shi a fuska ba, zai ce lallai ina jin shi a Kidan TV Ko a rediyo.
ko a rediyo.
Kuma don da za ka ga irin ana tsintar shi a irin wannan guraren, to lallai yana zuwa ne ya tofa albarkacin bakin shi akan wakilcin da yake wanda ya rataya akan shi. Tabbas Honorable Sada Soli shine dan majalisa mai wakiltar Jibiya Local Government da Kaita a jihar Katsina.
Jibiya da Kaita.
Kuma domin Allah, Honorable Sada Soli yana abin da ya kamata a Jibiya da Kaita, amma ƙasa baki ɗaya, in aka zawo mataki na ƙasa kenan.
Eh, gaskiya ne.
Amma zan ɗaukan maka inda yake wakilta, Jibiya da Kaita. Gaskiya alhamdulillahi, duk wakilcin da muke so Honorable ya yi a Jibiya da Kaita yana yi, kuma yana kawo mana abubuwa na ci gaba wanda yake ƙara ɗaga daraja ta yankin nan nashi wanda ya wakilta, ma'ana Jibiya da Kaita. Ran da gwamna ya je towa wanda yake zagaye.
Sai da gwamna ya je ga aikin da Sada shi sanadiyar wannan aikin da ya a da asibitinmu na Jibiya, ya ce na ma ƙara faɗaɗa ta. Sanadiyar ya je ya ga akalla shi honorable ya yi blocks guda uku, an sa kayayyaki da yawa na zamani, saɓanin a da babu su, babu kayan aikin su, ba ma za a iya zuwa wani in bai lafiya a je gurin ba, dole za a ɗauko daga Jibiya a te Katsina. To amma cikin ikon Allah, ko da gwamna ya je da kanshi ya je ya buɗe abin, yana buɗe ya ga ji daɗi, ya ce to lallai lallai wannan asibiti ya cancanci ma mu ƙara maku, a ƙara faɗaɗa ta. Wannan shine aikin da gwamna da ran nan da ya je wannan.
Specialist hospital ce.
Yes, general hospital na Jibiya Local Government. A bayan nan, yanzu haka yanzu ake turo mana wani aiki, wala ne ba ma san da aikin ba, akan wani solar kenan na ruwa wanda za ta ɗauki lita 200, 200,000 ne ko 100,000. Yanzu yanzu na ake tura mu.
Kai baka san an bada ma aiki?
Ban ma san an bada aikin ba. Yanzu yanzu nan ka gan shi a waya ake tura man, an yi shi a Dankama. Yanzu yanzu nan.
Idan kama din duk yanki ne na
Duk yanki ne na Kaita Local Government. Ka gan shi yanzu yanzu nan, ban ma san da shi ba. E to muna da ayyuka da yawa da muke yi a Jibiya.
Bari mu ji wasu daga cikin wannan romon dimokuraɗiyya da kuma wakilci. Duk da dai ana ganin shi dan majalisa ba an zaɓe shi dan aiki ba ne, sai dan wakilci da yin dokoki. To amma kamar tsarinmu ya ba da dama irin waɗannan constituency Yauwa, za ka nemo.
Za ka iya zuwa ka nemo. Don ka kawo ma constituency ɗinka. Kaga idan ka ɗauki issue na harkan noma, Honorable Sada Soli ko wata 3 ba a yi ba, an kawo tirela, akalla tirela uku ne wanda an ba manoma wanda suke manoma a wurin yankinmu, aka kawo masu da su je ci gaba harkokin nomansu, sabanin da saboda issue na security ko noman ba mi a Jibiya. To amma bayan Allah taimake mu mun samu sauƙi na sasancin nan da aka yi, dole a farfado da shi. Ya ga ya kamata a ce ya zo ya tallafa wa manoma, wanda shi ma aka kawo wannan abu.
Wannan taki ne aka ba su?
Taki ne. Banda makarantu da ake ta ginawa na primary, an yi a Magama ta Jibiyar Gamman, an yi a Dankama, an yi da kuma an ƙara yi a ward ward ɗinmu duka su ma nan, domin Allah duk an ka kawo. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke samu mu ma na tagomashi na tura shi da muka yi a majalisa. Yes.
To ni ina da wata shaida da zan iya cewa a kansa, don tun bai zama dan majalisa ba na san shi da jimawa, wanda a dai unguwar da yake idan aka kawo masa matsala ta rashin lafiya, tunda na ji kaya taɓo magana asibiti, to yana da wahala bai saka hannu a ciki ba. Ba a kawo masa korafi na rashin lafiya ko a kawo kuka ba tare da yayi ba. Wannan tsari na taɓa ɗaiɗaikun mutane wajen kula da lafiyarsu, tunda a kayi maganar asibiti ne a dunkule, wannan ɗabi'a tana nan har yanzu?
Domin Allah tana nan. Shi yanzu honorable ma ko zuwa kai ya ce karka wasa da rashin lafiya ka. Bai wasa. A babu. Ai rashin lafiya, ai lafiya first. In kai a lafiya ba abin da ba za ka yi ba. Amma domin Allah, domin Allah, ni ban san adadin mutane ba wanda shi ba sai ya san ka ba, aka ɗauki hoto na mutum bai lafiya a tura mashi, wallahi bai buƙatar siyasa.
Ko katin asibiti.
Wallahi take yanke zai ci a'a, zai kira wakilai na da ke can gida a ce da Allah a sauri wannan a kai shi asibiti. Wallahi ban san adadin mutum 100 nawa a kai ma wannan ba a Jibiya da Kaita, banda wanda ake kawa nan Abuja.
Eh, to ni ma na Abuja ma nake.
Yawa, muna da mutane da yawa da ake kawo Abuja a kai su asibiti, saboda ita rashin lafiya da kake ganin ta, in ka taimaki mutum ya samu lafiya, ba ƙaramin lada ba ce. Wannan abun kaɗai Allah zai duba ya taimake ka a rayuwarka gaba ɗaya. Kada kalla ma da sauran ayyukan da kake a wannan abun kaɗai. Ina mai tabbatar maka wannan abun na daga cikin abin da ya sa Allah ke ƙara taimakon shi Honorable Sada Soli.
To dama yana da muradin siyasa ne tuntuni yake irin waɗannan abubuwa, koko da ya ɗabi'a ce kawai?
Wala hali ne. Kuma ka san shi taimako ma da ake gani, Sai wanda Allah ya ba dama ya yi shi. Eh, domin Allah shi tuntuna haka yake, yana taimakawa mutane. Domin Allah, magana ta Allah kenan. Ba dai ka zo gurin shi baka ce taimaka maka, ce ba zai taimaka ko baka san shi ba, bai san ka ba. Wallahi waya yanzu ni sanadiya ta zan iya sa a taimaki mutum sama da 10.
To amma ina aka samu matsala a ko 2011, ina jin ya faɗi zaɓe a Jibiya, wanda har daga baya ya dawo babban washo shugaban ma'aikata na kakakin majalisa, chief of staff na Waziri
Ka san a siyasance ba za ka san siyasa ba sai da faɗuwa. Kuma domin Allah, ba wai rashin so ba ne ko ƙauna ya sa Sada Soli ya faɗi. Guguwa ce ta zo, yadda ka san guguwan ta zo ta Allah ya ji kanshi Muhammadu Buhari, to ita ce 'yan mutane suka gaji da fati, jam'iyya, komai zai iya faruwa. Saɓanin yanzu muna ta ƙara samun natsuwa da kuma gogewa ta harkokin rayuwa. In ka lura yanzu mutane wasu ba sa bin jam'iyya, wasu ba sa bin.
An fara bin nagartar mutane.
Nagarta ake duba ta mutum, shi ake duba, sai ga an yi abin da ya kamata, saɓanin da.
Amma anya mutanen karkara ma sun fara fahimtar wannan kuwa?
To ai ta fara zuwa karkara ai. Wanda ke karkara za ka gan shi a Facebook.
Eh, a sosai ana ganin su.
Kuma kaga wannan harkar na yanar gizo-gizo ba ƙaramin taimakawa take ba. Nan yanzu wannan firar da muke, kakkai mamakin za ga wani can karkara yana kallanta.
Sosai, musamman Katsina ana kallon mu.
So shine, so yanzu domin Allah mutane suna ta samun ƙarin wayewa na sanin al'amurori da duniya take ciki yanzu. Shi yasa in ka lura, zaɓe ma da zamu yi na 2027, da yawan mutane ba za su duba
jam'iyya ba,
cancanta za su duba. Harkokin siyasan sun canja, kuma mutane ma sun fahimci yadda harkokin ke tafiya yanzu. In ka ce kai ɗan PDP ne ko ɗan ADC ne ko ɗan jam'iyyarmu, za a duba waye fa nagarta, waye idan muka tura shi zai yi abin da al'umma suke so. In shi za ga ana bi.
To in mutanenmu sun fara gane wannan, ya nuna cewa dimokuraɗiyyar mu ta fara gawurta kenan.
To alhamdulillah, gaskiya dai kam akwai wannan wannan da wannan, mutane sun fahimci abin yadda ake ciki ba.
Na'am. Na ji ana wani kirari na cewa daga Dikko sai Jibiya. Ban san wannan kamar kun fara ɗiga ɗan bane na zama gwamna ɗin koko dai?
Ka san shi al'amari na mai gidanmu Honorable Sada Soli, wala shi kawai yana ga Ubangiji.
To.
Allah ne shi gaba ɗaya hidimar shi Allah yake sa ciki. A mun nemi speaker, ban sani ba kana da labari.
Oho, eh, sosai.
Mun nemi speaker.
Eh, sosai kuwa.
Ko da muka nemi speaker, ni ina ɗaya cikin wanda suka Yes, mun nemi speaker.
Wannan majalisa ta 10 ɗin nan. Eh, haka na sani.
Bayan mun nemi speaker kuma, inda Allah ya taimake mu, da yake al'amuran na siyasan gaba ɗaya in ka kalle su sun canja. Za a kira a duba, tunda tsari ake yi. To in ana bin tsari, in yau aka ce shugaban ƙasa ya to daga wannan zone ɗin, to wannan ma haka, sai a duba ina ya kamata a kai don ai kowa ya kasance an yi ma kowa adalci.
Adalci, eh.
Aka gaya mana cewa ga inda hidimar nan take, mu yi haƙuri mu janye. Ba mu san abin da Allah zai gaba.
Eh, ƙwarai kuwa.
11th Assembly muka dawo, za mu yi speaker da izinin Allah.
To yanzu nan hankalinku yake tukun.
Plan ɗin mu kenan. Insha Allah za mu nemi Da izinin Allah za mu yi speaker.
2027.
Sada Soli shine next 11th speaker a National Assembly.
Idan an sake barin kujera a wannan yanki kenan.
Eh, nan za a bata da izinin Allah.
To sai mu yi muku fatan alkhairi. To batun kirari da ake na gwamna fa, kila a 2031, ko ba ku fara wannan magana ba, kila washi ne kawai na.
Insha Allah. A kasan shi al'amari na Ubangiji tsare ki.
Allah ke tsara komai. Mu yan adam dai mu yi haka, mu yi haka, mu yi haka, ba musamman abin Allah riga tsara shi ba. Ni dai ina da yakinin in Allah da idan muka dawo 2027, Honorable Sada Soli shine next speaker, 11th Assembly.
Assembly.
Lokacin kuma duk Raɗa ya koma second term, insha Allahu, da izinin Allah. To in Allah ya sa muna gama wannan, wala za mu iya zuwa mu yi gwamna. Insha Allah.
Wato shine step by step kamar yadda Bature ke cewa.
Da izinin Allah. Da izinin Allah.
To amma wani ko kila za ka gaya mana sirrin da watakila wace irin wuka ce shi Honorable Sada Soli Jibiya ke amfani da ita wajen yanko rabon waɗannan ayyuka na constituency da ake cewa, duk da yawan su 'yan majalisa har 360?
Ka san ita National Assembly da kake ganin ta, ba wai kawai kai dan majalisa ba ne. A'a.
Akwai lakantar abin.
Akwai gogewa. Sannan da sanin yanda hidimar National Assembly take.
Eh, to ai ya daɗe, ya daɗe ne.
To wannan dadewar da ya yi a ciki ya ga cikin sirrin. Idan ka san gida, ka san yanda yake, za ka iya bin kowace hanya ka shigo cikin gida. Don ka san sirrin gida.
Tunda ya ma taɓa yin shugaban ofishin
Nan ya yi aiki ba, nan ya fara aiki kafin ya koma gida.
Oh, nan ya fara aiki ma, to.
Ai shi a National Assembly ya yi aiki kafin ya koma gida ya nemi ma kujerar nan ya dawo.
Eh, dama shi
Sannan ya yi chief of staff na speaker. So kaga duk inda ake neman aiki a nemo duk wasu 'yan project project, ya sani.
Eh, ya sani na.
Kuma shine chairman committee na water resources yanzu haka.
Eh, haka ne.
Kaga muna damammaki wanda za mu ɗauka mu kai yankinmu.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shi ne gaskiya.
To kamar irin ban sani ba ko akwai wasu ƙudurori da ya kawo zauren majalisa wanda suka samu nasara da shi yake alfahari, kuma da kuke tare da shi kuke alfahari, watakila ko da ɗaya ne da zaka buga mana misali a cikin wannan tattaunawa.
Musamman akan issue ɗin insecurity.
Na tsaro.
Na tsaro. Akwai kuduri da ya kawo na checkpoint
Oh, eh.
kuma da ƙaro mana yawan ma'aikata saboda mu ƙara samun tsaro a nan mataki na tarayya.
Eh, kuma an amince.
Kuma an amince an kawo mana, don muna da isassun ma'aikata yanzu, musamman soja a duk eriyoyinmu na Jibiya. Kaga wannan ba ƙaramin kuduri ba ne ba, kuma ba ƙaramin taimako ba ne da ci gaba. In ka ɗauki wannan kaɗai.
Eh, ya wanke.
Ka san mu Jibiya duk abin da muke kallo duniya, mu tsaron nan dai.
Eh, a samu zama lafiya, an ce ya fi zama ɗan sarki.
To ai da ba mu samu tsaron nan ba, ka manta ko noma fa ba mu fa a Jibiya fa.
Ƙwarai ƙwarai.
Ba mu noma.
Ga kuma kuna da babbar kasuwa ko?
Muna da boda, boda ce ai.
Boda ce, yawa.
Boda ce da Nijar.
Yawa, eh, sosai.
Boda ce da Nijar.
To duk wannan hada-hada sai da ta dakata.
Sai da ta dakata, kuma an rufe boda.
To a ƙarshe, ban san ko da yake lokaci ya fara hararanmu, a za mu kalli wasu tsare-tsare na shugaba Tinubu, tun da kai ma a nan Abuja kake kusa da fadar shugaban ƙasar. Ana korafin cewa sannu a hankali ita wannan jam'iyya taku ta APC tana murkushe 'yan adawa, tana ɗauki ɗaya ɗaya, watakila ma kafin lokacin zaɓe wato ta zama Najeriya ta zama a kan wannan tsari da Turawa ke cewa single party system. Kowa yana ta dawa. Shekaran jiya ɗin nan ma gwamnan Taraba ya dawo.
Ya dawo, gaskiya ne.
Gwamnoni suna ta dawo. So me zaka ce akan wannan korafi na 'yan adawa?
Ba ƙorafi ba ne ba. In ka kalli shi system, yanayin yanda His Excellency Bola Ahmed Tinubu yake tafiyar da mulkin shi, kasan ya daɗe yana kallon yanda harkar take, yana ciki. Din aka zo ya tura wani ya ce ya je, shi yana gefe. Abin da ya gefe nan da yake karatu ne kawai yake, a'a, ya harkar take, ya za a yi, ya hidima take. So yake at any time, bai hana wani adawa ba ko wani, amma duk wanda yake da ra'ayin shiga APC.
Shi yasa sau guda ya gwada takarar ma kuma ya samu.
So guda yayi, ai ya daɗe cikin system, ai tun da ya tashi ai shi cikin system yake. Kuma yana ya barin faɗa ma gaskiya, yanda yake engaging mutane ne ya sa abin ki zo musu cikin sauƙi. Duka mai yan arewa ne.
Ba takura mutane ake ba.
Dukanmu 'yan arewa ne, daga ni har kai. Mu kalli, mu aje harkan bambanci na, ya ake ce ma abin?
Yanki.
Na yanki.
Ko bangaranci.
Ko bangaranci. Ka kalli mukamai da shugaban kasa ya bamu.
Amma duk da haka ana ganin a kudu ya yi mukaman mafi yawa, musamman yankin sama na Yarbawa.
Duk da haka ba za mu kalli wannan ba. Ni ka san arewa, me matsalan, me jo matsalan arewa?
Eh, matsalar tsaro.
Tsaro. An ba mu tsaro, an ba mu agric, noma. Da mu abin da aka samu da shi kenan. Noma.
Kuwa.
An ba mu.
Har da ilimi ma.
Har da ilimi an ba mu, da yawa abubuwa an ba mu. To amma ka san yadda harkokin rayuwa suke. Shi dai ya buɗe hidimar domin Allah ya buɗe ta don kowa ya fahimci inda aka nufa. Idan kana da ra'ayin siyasa ka shiga. Shi tun da yake mutumin nan dama shi ƙoƙarin shi ya za a yi wancan ɗan gidan can ya jawo shi ya ga wannan ya yi ra'ayin wannan gidan. Ko da ya je Katsina, abin da ya faru kenan. Yes.
Ya sasanta wasu Rigingimu.
A ya sasanta. A muna da 'yan majalisu uku ne suka rage wanda ba APC suka ci kujerarsu ba.
To
A PDP suke. Amma dukansu mun da APC da su yanzu. Kuma alhamdulillah 'yan majalisu na nan tarayya, zuwan shi an zanna an nuna hidimar ya take. Ba wai maganan a tilasta ba, a'a, ba tilasta ake ba.
su ma da raɗin kansu suka
Da kaji an ce an tilasta mutum ko an haɗa shi da EFCC, 'yan siyasar adawa ne ke wannan magana. Kuma dama ita siyasa ba ka raba ta da irin wannan. Amma ni ina so mi ma'aza, shi yasa tun farko ina so mu aza turban mu akan magana ta gaskiya, dan ita ta sa muke magana yanzu.
Haka ne.
So wannan shine gaskiya.
To, wannan naɗi da aka yi wa Christopher Musa, don na ji ka fara yabo akan maganar tsaro, duk da an yi ta korafi a baya na kawo waɗanda ba su ma san harkar tsaron ba, duk da dai arewan aka ba, amma sai ake ga kamar turin je ka mutu aka yi. Amma yanzu watakila kawo Christopher Musa ɗin zai sauƙaƙa harkokin tsaro, watakila tunda ita ce ma ku babbar damuwanku a jihar Katsina.
To gaskiya in ka lura da yanda ya tafiyar da aikin shi a matsayin shi na chief of defense, domin Allah Christopher Musa yana yin abin da ya kamata.
na soja.
Na ji lokacin kafin a yi wannan ɗin shi, ina gallery a sama a National Assembly lokacin da aka zo tantance shi.
Tantance shi haka na to.
Akwai abubuwa da ya faɗa in har ana son zaman lafiya. Ɗaya daga ciki da ya ce hada rufe iyakoki, shi cewa ma a zagaye ƙasar ma gaba ɗaya. Yana da gogewa ta wannan aikin. Kuma kaji ya faɗa, ya ce in dai har an tura ka field ɗinka, baka buƙatar ya kace sai an baka oda.
Sai ka jira oda.
Babu. A in zaka jira oda, to zaka koma office ne, sai a ce maka wani ka je can da Allah ga inda muka tura ka, ce ai ambush ko wani abu da zai faru.
Amma an tura ka bakin aiki.
Haka idan gidan soja take ai.
To yanzu da wannan naɗi watakila za a samu ko kuma za a ci gaba.
Ina ta ganin dattawa musamman na arewa. Ko jiya na ga wani fira da aka yi da Dr. Usman kenan a DCL.
Eh, haka, tsohon wannan shugaban NHIS ba?
NSTF ba? Yes.
Na lafiya ɗin nan ƙwarai.
Na ji yana ba shi Christopher Musa shawara cewa kada shi, mutane da dama suna kyauta mai zato.
Christopher Da musulmi.
Da musulmi da Kristan, kowa mutumin kirki ne domin Allah, wannan mutumin kirki ne.
Kirista.
Amma dole mu ma muna da haƙƙi na mu tashi mu yi addu'a don ƙasar mu ci. Ɗaya daga cikin shawarar da na ji ana ba shi, kada ya yadda da hidimar nan ya sa siyasa a ciki ko kuma 'yan siyasa sa shi ciki, za a samu matsala. Amma mu ma ta ɓangaren mu dole sai mun tashi tsaye mun sa shi addu'a, musamman saboda ƙasar mu, ba wai saboda a ƙasar mu ɗin.
Gaskiya ne.
Ta addu'a in muka tashi tsaye muka yi, insha Allah Allah zai tsare mu da duk wani abu.
To Allah ya tsare mu.
Shi ne.
Da yake mun koro wannan tattaunawa kuma gashi lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki, zan baka minti 1, watakila ko akwai wani sako ko wani bayani da ban tambaye ka ba A cikin minti 1 da zaka isarwa ko dai mutanen Jibiya ko na Katsina ko na Najeriya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni dan Katsina State ne, dan Jibiya Local Government. Kuma a mataki na tarayya muna tare da Honorable Sada Soli Jibiya, wanda kowa ya san Sada Soli jajirtacce ne, musamman akan yankin shi na Jibiya da Kaita. A kullum ya za a je a nemo abin da ma bai kamata ya je nemo ba don ya kawo a Jibiya da Kaita. So muna neman alfarma ma mutanenmu, 2027 insha Allah za mu zo da ƙarfi.
Wani irin ƙarfi tukun? Da ƙarfi koko dai da ƙarfinku?
Ƙarfi wannan.
Ba za a kwata da ƙarfi.
A ba kwata. Ai ba mu buƙatar mu Ai ba mu buƙatar ma wai mu je mu kwaci, saboda Jibiya Local Government da Kaita wallahi sun yarda wakilcin mu.
Saboda kar wani ya ce ana
So ba za a sha wahala ba.
To, masha Allah.
Insha Allah, tun daga mataki na jiha, gwamna ma ba mu da problem insha Allah. Shugaban ƙasa ma ba matsala.
Ba matsala duka.
Entirely jam'iyyar mu ta APC, alhamdulillah, ba matsala.
To, muna maka fatan alkhairi, muna godiya da wannan gudumawa, duk da daga tafiya kake kazarto zuwa ɗakin shirye-shiryenmu. To, da fatan kuma Allah ya maida ka lafiya.
Amin ya hayya.
Masu kallon mu duka duka anan zamu naɗe tabarmar shirin. A madadin bakon namu, wato Honorable Abdulhakim Aliyu Sani, shine ɗan galadiman Jibiya kuma shugaban wannan gidauniya ta Akensi, wanda kuma ya yi mana bayani game da kafuwarta da kuma irin aikace-aikacenta. Mun taɓo batun jihar Katsina da batun shi wannan ɗan majalisa Honorable Sada Soli Jibiya. A madadinsa da kuma Mr Emmanuel da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr Emmanuel Adebayo kuma ya sada ni da ku, a madadin sashen Hausa na Kaftan da ma Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin da ke cewa mu kasance lafiya.